Wani abu da nake so zan ɗan yi magana akan shi kaɗan, duk da da ina ta ƙoƙarin kau da kai daga yin magana, amma wasu dalilai sun sa zan ɗan yi magana kaɗan sosai. Lamarin wannan yaron ɗan Zaria, Young Sheikh, ana ta maganganu a kai tun daga abin da ya faru a taron Maulidin Shehu, makon Shehu da aka yi, da abin da Dr. Aminu Sufi ya yi. Mutane suna, kowa dai yana faɗin abin da ya fahimta a kai. Ni ma yana da fahimta a kan shi. Abu na farko, ban taɓa shakka akan cewa wannan yaron ɗan baiwa ba ne, ba na shakka akai, yana da baiwa. Saboda in ka kalli abubuwan da yake yi a irin shekarun shi, ka san yana da baiwa. So ban da iskali akan baiwar Young Sheikh, ban da taraddudi, ban da shakka akai. Amma ba baiwar ba ce damuwa, ina ake so a je? Ni ina da ɗan tambayoyi, kuma waɗannan duk idan na yi magana a kai, ni ina magana a kan shi dai yanzu Young Sheikh ba da ra'ayin kanshi. Ya kamata a san cewa duk abin da aka ji yana yi, saƙon wasu ne, afkar ɗin wasu ne yake isarwa. Ina da wata 'yar masaniya a kan shi, saboda gaskiyar lamari ni ban fiye yin magana akan abin da ban yi bincike akan shi sosai ba. Kuma duk abin da na san in na yi magana zan sa kaina akan abin da in an tambaye ni ba zan iya proving kaina ba, to ba na magana. Da haka na yi bincike sosai akan Young Sheikh, na san abubuwa da yawa. Farko, akwai wani lokaci da matsalan nan da Maulana Prof ya magana a National Mosque, karatun Bukhari ne ko Muwaɗɗa, wadda aka yi ta maganganu. Sai na ga a page ɗin yaron an yi rubutu ba ladabi a ciki, yana maganan, yana gani sai na screenshot, saboda na san za a goge, ya ƙi ni ganin sai an goge wannan rubutun. Na san bai isa bar wannan rubutun ba. To wannan ne yasa nukɗa ta farko da na fara bahasi a kai, dan in isa zuwa ga wani zargi da nake da shi. Zargin da nake da shi ni akan kaina, idan na yi kuskure Allah ya fi mini, kuma dalilai ne na inƙazin yan uwa ya sanya na fara wannan zargin, ba mummunan zato ba. Ka san yana da bambanci tsakanin mummunan zato da kuma ɗaukar matakin rigakafi saboda gudun afka matsala. Duk mai hankali ba zai yadda ba, la yuldagul mu'minu min juhurin marratayn ko fi juhurin marratayn. Mu'mini ba zai sa hannun shi a rami a sare shi ba kuma ya mayar. Kafin matsalar Young Sheikh a Najeriya, mun ci karo da matsalar Malam Abdul Jabbar. Lokacin da Malam Abdul Jabbar ya fito, ba waɗanda suka yi promoting ɗin shi sai 'yan Tijjaniya. Sai da ya zamana Abdul Jabbar a Najeriya, malamin da zai zo gari a yi taro, malamin ɗariƙa, in ka cire Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu, to ba na biya Abdul Jabbar. Abin da zai baka mamaki, manyan shehannan ɗariƙa su suka dawo suna komawa ko suna neman kamar su sa Abdul Jabbar ya zama wani garkuwansu ko wani a makamancin haka. Amma da ƙarshe ina aka je? Sai da muka gama promoting ɗin shi, aka kai shi inda aka kai shi, ya tafi da zukatan wanda ya tafi da su, sai ya dawo ya zama abokin yaƙin ɗariƙa. Kuma har yau ina gaya ma, akwai waɗanda 'yan Tijjaniya ne, 'yan faida da suka fitini da Abdul Jabbar a wancan lokacin, har yau ba su dawo ba. Har yau sun zama maƙiyan Shehu Tijjani, sun zama maƙiyan Shehu Ibrahim dalilin Abdul Jabbar. Kafin zuwan shi Tijjanawa ne 'yan faida. Ina da misalansu da yawa. Don haka ni sai nake tunani akan me ya ja mana wannan matsalar, shine da mun ga wata guguwa sai mu bi.
A lokacin da ake matsalar Abdul, ni saboda daga ƙarshe da aka zo aka shiga maganganu kuma akan shi, da maganan muƙabala da aka yi da shi, da maganan ɗaure shi da aka yi, ni ina cikin mutanen da suka ga kuma ba a mai adalci akan ɗaure shi da aka yi ba. Har wasu suna ganin muna kare Abdul Jabbar, amma ya kamata a sani tun lokacin da ya fito, kila ma masu muƙabalar da shi ɗin da sun taɓa san shi, kila da sun taɓa bin shi, kila da sun taɓa yadda da shi. Ni ban taɓa yin ko ɗaya ba. Ni mu ne tun da Abdul Jabbar ya fito, ni abin da kawai na ce, wannan ɗan yana da ilimi, wannan ɗan Abdul yana da baiwa, amma ni a gidanmu na Shehu Tijjani ban rasa dubun shi ba. Don haka ni abin da nake da shi ya ishe ni, ba sai na je aro ba. Ni iyakar abin da na dogara da shi kenan. Ba zai taɓa yiwa ɗan wani ya zai maka ɗa ba. To, wannan abin tun farko da Abjabbar haka na yi zato kuma ya zama haka. Na taɓa faɗa ma wani ɗan uwa mutum biyu, ba laifi in kama suna, Man Nasir, Sheikh Nasir Ado Musa. Mun taɓa wannan firar da shi a Bauchi, ni da shi. Nake ce masa ni lamarin Young Sheikh, tun kafin maganar professor, na ce ni lamarin Young Sheikh ina da ɗan wani tunani akai. Ban taɓa inkarin shi mai baiwa bane, na yadda yana da baiwa, amma ni ban ga dalilin da zai samu yan Tijjaniya mai ta wani promoting dariri ta shi ba. Ba mu san waye ba, ba mu san wani sako yake ɗauke da shi ba, ina zai zame da mu, kar aje a koma da mu irin da Abdul Jabbar. Shi ne tunanina. Na kuma taɓa faɗa wa Shehul Mahdi wannan zancen, su biyu. Ana yin matsalar profesa da yi wannan rubutun, Man Nasir da muna waya da shi sai da ya faɗa mun, ya ce wallahi ina ganin wannan na tuno abin da ka faɗa mun a Bauchi, amma sai suka goge. To, ni abin da nake son faɗa shine, farkon fitowar Young Sheikh, mutanen Izala aka so a fara kai wa tallashi, don har Sunna TV a riƙa sashi. Kafin ma kai shi ko ina, Sunna TV aka fara kai shi, aka riƙa ɗaga shi. Mutanen Izala daga baya da suka jefo shi, sai ya taho ya shiga cikinmu. Ni ba na son kwana a cikin lamari. Da namu ne, tun fitowar shi ba zai fara zuwa ya kai tallar kanshi wajen wasu ba. Kuma yana da yaƙini na biyu, da ya kai tallar kanshi wajen yan Izala, da sun anshe shi 100%, da bai zo cikinmu ba. To, waɗannan abubuwan su ne shakkuna akan wannan yaron. Ba magana nake akan baiwa ko rashin baiwa ba, yana da baiwa, amma in ya tabbata yaron nan namu ne 100%, fa ni'ima. Abu na uku, mutane suna ta magana akai, amma ni ina da voice na ɗaya daga cikin masu yawo da shi, masu handling ɗin shi, masu promoting ɗin shi. Don a binciken da na yi akan wannan rubutun da yi, an tabbatar mu duk abin da kaga a rubutu ne a pejin Young Sheikh ba rubutun shi bane, wasu ne suke yi da sunan shi. Illa iyaka in ka ji yayi magana ne yayi, amma in dai dan rubutu, ba rubutun shi bane. Kai, daga ƙarshe ma za a rubuta abubuwa da yawa bai san ma an rubuta ba, don kowaya a farkon lamari ba a bashi ba. Kuma in an rubuta ba a ce masa an rubuta kaza a page ɗinka. Sai daga baya sai abin yake nema ya zame wa masu yawo da shi wata ƙalubale. Za a ga rubutu a page ɗin shi, ƙila idan ya haɗu da wasu za su mai tambaya akan me ya rubuta, ko a bi ta kan a ce an ga kaza, sai ya ruɗe, bai ma san in yi rubutun ba, bai san me aka rubuta ba. Wannan ne dalilin da yasa suka fara sanar da shi in an yi rubutu a page ɗin, amma ba shi ke rubuta ba. Abu na biyu ko na uku ko na huɗu, na manta ko namba na nawa ne, ina da voice na ɗaya daga cikin masu aiki don ɗaga yaron da sana'anta shi. Ni in ni na faɗa, in ni na ce ana sana'anta yaron don wata manufa, ba wanda ya isa ya ce mun ba haka bane. Ina da voice ya kai na awa 1. Shi mai voice ɗin yana cikin clique ɗin yaron na kusa da shi sosai, bai taɓa sanin voice ɗin zai shiga hannuna ba, amma bincike ne abin har ya zo hannuna. Don haka ina da ɗan wani lot Ma'aluma haka a kai. Abinda nake so, ana ta magana cewa ɗan uwanmu ne ɗan faira, ɗan uwanmu ɗan Tijjaniya. Ni dai bana kyamata wannan yaron, kuma ina alfahari da shi. Amma dai shawarar da Dr. Zahara'u, diyar Maulana Sheikh Abubakar Cuta, ta bayar musu lokacin da suka ziyarce ta, da da yawa daga malamai masu hankali, shawarar da suke bayarwa na wannan yaron, adana shi ya kamata a yi, a ci gaba da tarbiyyantar da shi yadda Allah ya bashi baiwa, yana karantawa yana haddacewa. Da za su yi haƙuri su ci gaba da karantar da shi, a bashi lokaci na neman ilimi, don bai wuce marhalar neman ilimi ba. Gaba amfanin da zai yi wa kanshi, amfanin da zai wa jama'a shi, amfanin da zai yi wa al'umma ba kaɗan ba ne. Amma wannan abin da ake yi yanzu, lokacin da suka yi wani towa, bayan sun dawo sun shigo Abuja lokacin Maulidin Shehu ɗin nan, mun yi sallah a National Mosque, sallar magriba. Ina saukowa, wani dan uwa, wasu yan uwa da haka sun zo mun gaisa. Akwai wani mutumin Lagos, har ya wuce bayan ya sake bar mu da wasu. Na zo ina wuce, sai biyo ni da gudu, ya ce mu aka raukan lawo ga yancin. Sai ɗaya daga cikin, sai wasu daga cikin mutanen shi da suke yawo da shi sai suka zo suka same ni, suka ce ai yancin ne. Sai suka zo da shi muka gaisa. Na tausaya wa yaron, na ce yanzu wannan yawon da kuke ta yi da shi, bawan Allah, ba za ku ɗan riƙa ba shi hutu ba? Wallahi tausayi ya bani, jikin shi bai kai ba za a yi ta wahalshe shi irin haka ba. Wallahi a fitar da yaro wajen sati 2 ba dare ba rana, daga nan sai nan, mai shekaru ma ya ji da wannan yanayi. To ni karan farko ina cewa Yamshak yana burge ni, kuma na san Allah ya ajiye baiwa kaɗai. Ina ni damuwa ta, waɗanda suke tare da shi ya kamata su daidaita masa manhaji. Da yaron zai zama batijja ne ɗan faida, ai mu alfaharinmu ne. Ta ya za mu yaƙi ɗan Tijjaniya ɗan faira? Ba dalili. To amma dai abi abin ala hazar. Abin da yasa nake wannan maganan, Malam Mustapha Adinga ya yi wata magana kwanan nan, ta yi trending kuma tana nema ta kawo karo. To ni abin da nake so, in ma a cikin jawaban Malam Mustapha akwai kusakurai misali, to a ɗauki mazmunin saƙon da yake son isarwa, kuma a kau da kai da kusakuran, amma dai a san shi ɗan Tijjaniya ne, ɗan faida tun azal. Ba wani shakku akan Malam Mustapha ya ba ɗariƙar Tijjaniya da faida gudunmuwa ba tun yau ba, tun kan a haifi Yamshek. To kai mai zagin Malam Mustapha akan Yamshek da sunan ka zage shi saboda Yamshek yana ɗan Tijjaniya, a kai ma baka zage shi ɗan Tijjaniya ba ne. Ai da Tijjaniya ne yasa zaka zagi Malam Mustapha akan Yamshek, to ai shi Malam Mustapha ya kai Tijjaniya tashi ne. Ban san ko an fahimci me nake son faɗa ba. In dai kishin Tijjaniya yasa zaka zage shi dan ya magana akan Yamshek, saboda Yamshek ɗan Tijjaniya ne a zatanka, to ɗan Tijjaniya ne fa a zato. Saboda ɗan Tijjaniya a zato sai ka zaki ɗan Tijjaniya a haƙiƙa. Alal aƙalli mafi girman abin da za ka yi idan Tijjaniya ce a gabanka, fa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma. Ka kalli me ya faɗa a kai, ka kalli wancan, ka kalli wannan, ka haɗa. Ko da yake na ga haddata Aminu Sufi da yawa waɗansu suna yin ta masa raddi da sunan Tijjaniya. To inda abin da nake so in ce, dan Allah al'umma ku zama ala hadar. Wannan yawon da ake yi da guguwan mu wannan, idan ya fito yayi nan da mu, sai mun bi shi, sai mu ga hanyar shi ba mai kullewa ba ce, sannan mu fara tunanin za mu dawo ko mu riƙa ta shegewa na ya cuce mu. Wallahi kai ka cuci kanka. Shehu Tijjani bai rasa kowa a gidan shi ba. Ba mu da buƙatar kowane mutum kawai da ya fito da wata tallashi sai je ya sayo hoton shehu ya manna a wuyan shi, ya zo yana jawo mana baitocin diwani, daidai ya karanta ma ba daidai ya karanta ba, kawai si kenan mu zo mu bi, sai daga ƙarshe a dawo kuma ana wallahi tallahi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a habibu habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Da haka waɗanda ba tijjanawa ba suka zo suka ce su sun shigo cikinmu suna son mu saboda wasu dalilai, to babu laifi mu so su, ba so mufrit ba. Dan yanzu da ba dan da Abdul Jabbar irin wannan muguwar soyayyar muka mai ba, ko in ce suka mai, da an ɗauki hadisin Annabi a habiba habibaka haunan ma, da bai tafi da abin da ya tafi da shi na mutanenmu ba. Sai aka zo aka masa soyayya mufrita, aka zagi duk wanda a lokacin ya fito ya ce Abdul Jabbar yana da istisar akan Abdul Jabbar, sai a zage shi. To kuma daga ƙarshe ga inda ya zame mana. Da Allah da Annabi, yan Tijjaniya mu zama ala hadar. Shehu Tijjani ba abin da ya rasa a gidan shi. Duk abin da kake so na baiwa akwai a gidan Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu ya haddace Alqur'ani shekara 7, ba haka aka koya mana ba? Amma dan Allah, da ya haddace Qur'ani shekara 7, wa'azi ya fara? To shi wannan ya rabu Shehu Tijjani baiwa ne? Abinda ake ce mana, da ya haddace Qur'ani a shekara 7 sai shi gaba da neman ilmomi. Neman shi ake ya karantar ma yana kiyawa. Ba haka ake ba mu tarihin Shehu Tijjani ba? Bai karantar ba sai da ya kai shekara 20 da wani abu ya fara karantarwa. Dan Allah, haka ne ko ba haka ba? To an fi shi baiwa ne? Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da shekara nawa haddace Alqur'ani? Shekara sha kaɗan. Amma yaushe fara wa'azi? Ban wannan akwai ta, ba inkarin ta ake ba. Amma dan Allah dan Annabi, kar a mai da abun wani abu daban kuma. A bar wa Allah, a gode wa Allah, a yi promoting yaron, a bashi ilimi. Muna murna da duk abin da zai zama. Amma dai masu fitunuwa da sha'anin shi daga mutanen mu, ku bari ku tabbatar mana da ɗariƙar shi da faidar shi, ku kuma tabbatar mana ba wai nan gaba zai zo ya ce ya gano kuna kan kuskure ba, a lokacin da ya tafi da da yawa daga mutanen mu kuma ku kuka ba da dama yi wannan abin. Amma ni ina faɗa ina maimaitawa, ni ban yadda cewa ba Tijjani da ɗan faida ba, ban yadda ba, ni ban yadda ba. Ya dai zo ya ce yana son mu, mu ma muna son shi, amma amanar jagoranci a ɗariƙa ba za mu bashi ba dan ba mu san yaushe yake yin ta ba. Haka ne ko ba haka ba? Ni iya bincike na inda ya kai ni kenan. Don haka kar mu yadda mu ɗauke shi mu kai shi gurin da za mu ɗauki amanar awam, mu nuna cewa ɗaya ne daga cikin jagororin ɗariƙa, sai awam sun bi shi. Daga baya kuma in ya zo ya ce ya gano ɗariƙan nan kuskure ne, kuma a dawo ana wallahi tallahi. In an tabbatar mana batun ne dan fara, wallahi alhamdu, shikenan. To ni wannan shine abin da nake son magana akai. Na san za ta ja magana sosai, to amma dai abin da na yi imani da shi ne bayan na yi bincike sannan ne magana. Kuma ban musunta cewa yaro yana da baiwa ba, wallahi yana da akwai. Duk za mu yi fatan Allah ya ba mu yara masu baiwa irin wannan, mu ci gaba da ba su tarbiyya. In lokacin karatun karantar su yayi, su fito su karantar. Amma mu ko mun samu yara irin wannan a irin wannan mustawa, ba za mu fito su duniya mu ce ku karantar da mutane ba. Muna ɗora su mumbari kan kujerar shehuwa ne, ga shehuwa na, ga yangu shehu, ga old shek, ga yam shek. A'a, mu za mu ce ku ci gaba da ɓoye kanku kuna neman ilimi. Ranar da Allah ya so ya bayyana ku, za ku bayyana. Wannan shine abin da muka sani a tafiyar mu na sufaye. A yi haƙuri na tsawaita musamman akan wannan gaba din. Ban sani ba ko akwai tambaya ɗaya ko biyu. In babu sai mu sallah. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.